Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, barkanmu da wannan rana mai albarka ta ranar Juma'a. To, na zo ɗauke da wani sirri wanda ya shafi matsala na iska. Duk macen da matsala na iska ya dame ta, walau wanda yake ɓata maganganun aurenta ko kuma wanda yake haddasa mata suke sa su yawan fitintunu tare da mijinta, ko kuma wacce idan manemi ya zo kama kama haka kamar abu zai yiwu sai ka ga al'amari ya watse, ko kuma wacce take fuskantar matsaloli da ko tana cikin farin ciki da zarar mijinta ya zo shigowa sai ta ga kawai ranta ya ɓaci, ko kuma shi ya shigo cikin ɓacin rai, ko kuma ɗan kasuwan da ya zamana al'amura suka lalace, komai ya zamana ya watse, abubuwa ba daɗi, ko kuma mutumin da ya zamana in ya ƙulla alƙawarurruka da mutane akan harkar makaranta gaba ɗaya sai abin ya watse, ko kuma wadda bai da ijaba kwata-kwata cikin addu'a zai ga yana ta yawaita ayyukan da mutane suka gwada, shi kuma in ya gwada zai ga bai ga fa'idar abin ba. To sometimes waɗannan abubuwan yakan faru wasu lokuta dalilin sihiri, wani lokaci kuma rashin mustajaba. To na zo da wani sirri wanda ya zamana na karya sihiri da karya tsafi da korar iskoki wanda suke ɓata ayyuka ko kuma suke ɓata maganganun aure ko kuma ɓata alƙawarurruka tsakanin mutum da mutum, ko kuma ɗan kasuwan da abubuwan kasuwancin shi suka lalace, ko kuma wanda yake harkar makaranta gaba ɗaya jama'a duk sun wuce sun juya mishi baya. To da farko idan mutum zai yi wannan rubutu, ana samun 'ya'yan tumfafiya guda 8. Idan aka same su, kowane ɗa ɗaya za a rubuta mishi tabbat yada ƙafa ɗaya. Idan aka rubuta mishi tabbat yadan nan ƙafa ɗaya, to za a samu roba haka sai a tara su a zuba su sai a karanta suratul Tauba. Amma in misali an karanta bara'atu minallahi wa rasuli ilal ladzina atu minal mushrikin, mutum zai karanta ka'ifan ya taraqqa taraqat sai ya tofa. To haka ake yi dai har ila akirin sura. Bayan mutum ya yi wannan ya gama, to shikenan daga nan sai ya zo ko ya kirɓa ko ya shanya ya bushe. To idan aka shanya ya bushe, idan mace ce take da matsalar aure ta tankaɗe garin ta ɗan zuba kaɗan a lalli ta ƙunsa da shi, bi iznillahi ta'ala ƙunshin nan ba zai baje ba har sai Allah ya bata tsayayyen miji. Haka ko namiji ne yake da irin wannan damuwar. Idan kuma ɗan kasuwa ne sai ya ɗan ebi garin sai ya zuba a cikin turare, idan lokacin da zai fita zai shafa a fuska ce Allah ka bani farin jini da kwarjini a idon mutane, Allah ka ɗaukaka ni, ka ɗaukaka harkar almajirci na ko ka ɗaukaka kasuwanci na. To sannan shi kuma tsakin zai dinga turara hannunsa, yana turara jikinsa, in bai da ijaba ne yana turara baki. Ga wacce kuma matsalar iska ta dama, to ana su waɗannan 'ya'yan tumfafiya idan an daka su, to garin akan zuba mata ta sha a nono. To matsalar koda na maita ne ko tsafi ko asiri, insha Allah za ta amayar da duk wani abu da ya shafi sihiri ko tsafi ko dafi ko guba, insha Allah kamar yadda ake amayar da, amma za ta gan shi baki kirin. Haka nan macen da iska yake take yawan mafarkin namijin dare, mafarkin jariri, mafarkin ruwa, mafarkin shanu ko mafarkin macijai. Haka nan mace da take so ta mallaki mijinta, insha Allah in dai tana turaren tsugunno da wannan, to insha Allah inda wani iska da yake mu'amala ko saduwa da ita, Allah da nan take ake rabuwa da wannan iska insha Allah. Don neman ƙarin bayani ana iya kira 08130010609. Mai magana Alarama wadda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.